Babban makircin da zai maka sai jingina ka da wato siyasan son manzan Allah, ya ce ka zagi manzan Allah, ko ya ce ka yi ɓatanci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Son annabi ba siyasa ba ce, sunan huɗubanmu kenan. Ƙaunan annabi ba siyasa ba ce. Me manufar da Allah ya turo kuma manzan Allah a cikinmu? Allah ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan wa bashir wa nadhiran wa bashira. Inna arsalnaka shahidan, inna arsalnaka mene? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Haka ayan take ko? Mun turo ka kai gargaɗi ne, ka kuma yi bishara zuwa ga aljanna. Aikin manzon Allah ne kenan. Sannan Allah ya ce kuma litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku yi imani da Allah da manzansa, wa tu'azziruhu, ku girmama shi, wa tuwaqqiruhu, ku kambaba shi, wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Nan imani da Allah, girmama Allah, girmama manzon Allah. Manzon Allah ya samu daraja dan dalilin Allah, sabida Allah ya ja manzon Allah, sai manzon Allah ya zamanto ya fi kowa daraja. Allah ya ɗaukaka shi a cikin dukkan bayi sakamakon Allah ya jingina shi gare shi. Allah ya ce wa rafa'na laka dhikraka, mun ɗaukaka ambatonka. Duk lokacin da aka ce Muhammad ko aka ce la ilaha illallah, za a ce mene? Muhammadun Rasulullah sallallahu. Kaga duk kun ƙarasa, saboda sunan Allah yana tare da sunan manzon Allah. To sai manzon Allah ya ɗaukaka. Haka kuma duk wani abin da zai jingina zuwa ga manzon Allah, to darajansa ya tashi, ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa matan manzon Allah sun samu daraja sakamakon sun auri manzon Allah. Sahabban Allah sun samu daraja sakamakon kusancin manzon Allah. Wanda suka yi zamani da manzon Allah sun samu daraja dan kusancin su da manzon Allah. Wanda suka biyo bayan sahabba, to bayan sahabban manzon Allah, ko wanda suka yi zamani da sahabban manzon Allah sun samu daraja sakamakon kusancin waɗanda suke kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kuma atba'u tabi'in su ma sun samu daraja saboda waɗanda suka zo kusa da waɗanda suka zo kusa da waɗanda suka zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin zamani zamani na, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda bi musu zamanin sahabbai kenan, thumma alladhina yalunahum, sannan suke bi musu zamanin tabi'ai kenan. Haka kuma haka haka haka. Yasa ko fasara da kai wanda ta fita shine fassara magabata. Yanzu wanda ya magana a zamanin shekara 1300 ya fi ka daraja. Wanda ya magana a zamanin shekara 1300 shi ma yana ɗaukan darasi ga wanda yake 1400. Haka haka haka. Shi yasa ake cewa in ka ji aya to me magabata suka fassara, in ka ji hadisi me magabata suka fassara. Ana nufin wa suke jin kanshin annabi kusa kusa da su fiye da kai, me suka fassara to sun fi ka daraja. Ina fata fahimta. Ke suka abin daraja Allah ne, kuma manzo Allah ya samu daraja saboda darajan Allah ta'ala. Sai kowa ya samu daraja saboda darajar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Umar dan Khattab ko Uthman bin Affan ɗayan su yake cewa nahnu qaumun, mu mutane ne azilla, kaskantattu, fa a'azzana Allah bi izzati islam, sai Allah ya ɗaukaka mu da izza musulunci. Su kansu sun san mutane kaskantattu, amma daga baya Allah sai ya zo ya ɗaukaka su, ya ba su izza da izzar musulunci. Ita kanta musuluncin ta ɗaukaka dan dalilin wannan fiyayyen ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba da ka taɓa cika mai imani ba sai ka so manzon Allah fiye da babanka, fiye da mamanka, fiye da ƴarka, fiye da ɗanka, fiye da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda kuka haɗa uba ɗaya, da wanda kuka haɗa uwa ɗaya zalla, da wanda kowaye shi masoyi a zuciyarka. Ka ajiye ƙaunansa sai ka sa annabi a gaba da kowa kafin ka cika mai imani. Ina fata mun fahimta. Annabi ya fi soyuwa a zuciyarka fiye da kowa. Wannan ina mana bayani akan son annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin ka gane ahlu sunna suna son manzon Allah, amma ahlu sunna ba sa yin siyasa da son manzon Allah. An fahimta? To haka kuma duk ƙungiyoyi da muke da su na musulunci, su ma suna son manzon Allah, ba mu kore musu ba. Yanzu ɗauki ɗariƙan Tijjaniya ko kanka da zanko, in da kai adalci suna son manzon Allah, amma wata irin so ne, mu kuma muna sukan irin tsarin so ɗinsu, kamar yadda su ma suna sukan irin tsarin ƙaunar mu. Amma duk an taru a ƙaunan wane?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su soyayyan su shekara shekara ne a titi, a fito a yi maulidi. Mu kuma soyayyan mu kullum abin da muka ce shine a karanta Qur'ani, abin da Allah ya saukar wa manzon Allah, a karanta hadisi, a yi koyi da shi, a yi koyi da Qur'ani. Siffan manzon Allah na Qur'ani, siffan manzon Allah na Attaura, na Injila, na dukkan littattafan da Allah ya saukar kafin annabi ya zo, sai da aka ba da siffansa a cikin littattafan har zuwa kuma Qur'ani. Siffansa na cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a buɗe, a bankaɗo, a karantar, a kuma yi koyi da shi. Wannan shine sunnan. A kuma ɗangala wando, a bar gemu. Wannan shine kwaikwayon manzon Allah, kuma shine son manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Ba wai a taru ranar shekara in ta zago a tuna da ranar aihuwansa ba. Wannan mu abin da muke fahimta a wajenmu kwaikwayon Kirsimeti ne. Kirsimeti kuma kafirci ne. Kuma manzon Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin, wanda ya kamanceceniya da wasu mutane yana kama da su. Kuma mu ba da mu yi maulidin ba sakamakon kwaikwayon kiristanci ne, daga can aka kwaikwayo. Dan addinin Allah ba ta kama da kiristanci, ba ta kama da yahudanci, ba ta kama da majusanci. Ga baki ɗaya addinin musulunci ba a kwaikwayon arna a cikinta. Inda ana kwaikwayon arna, a ga wani abu arna sun yi ya dace, to da lokacin da Mu'azu ya je bin Jabal, ya je Yemen, ya je ga yanda sarakuna suke to ake girmama su, a faɗi a sunkuya a yi musu sajada don girmamawa. Ya ce in na koma wajen annabi sai na masa, don annabi ya fi wa'annan sarakunan. Yana komawa sai Mu'azu ya je faɗi ya sunkuya manzon Allah. Manzon Allah ya ce kai, ina ka samu wannan? Ya ce ai ga inda na je na gani. Manzon Allah ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin aw an yasjuda li ghayri Allah la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzo Allah ya ce da a ce zan umurci wani ma ya sujada ma wani, to da manzo Allah ya ce da dan ce mace ta yi sujada wa mijinta. Amma babu shi a musulunci. Ba ma kwaikwayon addinin mu a wajen arna. An fahimta? To kaga dalilin da yasa mu ba za mu yi ba kenan. Haka a cikin makabarta ana tsugunawa, ana tsayawa da ana tsugunawa in an tafi makabarta. To a makabarta, to sai wata rana wani bai Yahuda ya buɗi baki ce kai, ai manzo Allah, yanda kuke tsuguna wannan, mu ma haka Yahuda in mun je makabarta muke yi. Manzo Allah ya ce ku tashi ku saba musu ku miƙe. A tsayawa ake yi, sai manzo Allah ya ce ku tsuguna ku saba musu. Ya gwada maka ana kwaikwayon addini a wajen su? Ba a yi. Haka kuma wata rana manzon Allah ya ce khaliful Yahuda, ku saba wa Yahudawa, sallu fi ni'alikum, ku yi sallah da takalman ku, fa innal Yahuda la yusalluna fi ni'alihim. Yahuda su ba sa yi da takalmin su, ku saba musu. Annabi ya ce khaliful Yahuda, kuma ku saba wa Yahudawa, ku cika ta gemu, ku sai gashin baki. Nan ana gwada maka mu daban su daban. Kuma a rayuwar annabi haka ta tafi. Lakum dinukum, addinin ku daban, addinin mu daban. Ya sake cewa fa in kazzabuka, in sun karyata ka, fa qul li amali, ka ce musu aiki na daban, wa lakum amalukum, kuma aikin ku daban, addini na daban, kuma addinin ku daban. Antum bari'una mimma a'mal, kun barranta, kun yi tawaye ma abin da nake kai na musulunci. Wa ana bari'un mimma ta'malun, ni ma na barranta ga abin da kuke yi, ku yi naku in yi nawa. To shi yasa mu kamar da muke faɗa, aqidan mu na Ahlus sunna yadda muke tafiya wal jama'a shine ana ƙaunan annabi ne a Qur'ani, ana ƙaunan annabi ne ta hanyar riko da sunnansa, maganganunsa, ayyukansa, umurninsa ka umurtu, haninsa ka hannu. To amma a yau wasu sun mai da al'amarin akasin haka, siyasa ake mai da son annabi. Musulmi babban makircin da zai maka sai jingina ka da wato siyasan son manzan Allah, ya ce ka zagi manzan Allah, ko ya ce ka yi ɓatanci wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Yau a matsayina na mai karantarwa, idan na zo na yi wasu maganganu wanda kai baka fahimta ba, a ƙa'ida ta shari'ar musulunci shine zaunar da kai za a yi a tambaye ka, ka san me ka faɗa? Sai ka ce eh, to mu ba mu fahimta ba, to fahimtar da mu, sai ka yi bayani. Ai balil insanu ala nafsihi mene? Mutum shi fi sanin kansa. Kuma manzon Allah ya ce zannu lil mu'minina mene? Kai zato mai kyau wa mumini. Kuma kullum idan ka ji magana a wajen ɗan uwanka baka fahimta ba, tambayansa za ka yi, wani abin da ka faɗa ɗin nan me kake nufi ne? A'a, ga abin da nake nufi, ga abin da nake nufi. Sai maka sharhin abin da yake nufi da kansa, ya fi kai ka masa sharhi. Yasa wasu malamai har suka mutu sun hana ka musu sharhi akan littafin su, saboda kar ka zo kana yin sharhi ka faɗi abin da ba shi suke nufi ba. Da kansu suke yin sharhi in Allah ya musu rayuwa, in Allah bai musu rayuwa ba har abada sun ce su kar a musu sharhi. Me dalili? Saboda su suka fi sanin maganan su. Ka bar ta inda take, kar ka zo ka yi abin da ba haka take ba. Ina fata muna fahimta. So don haka a ƙarƙashin wannan, Malam Lawan Triumph, ku sani yana son Allah, ku sani farko shi musulmi ne, kuma sannan musulmi ne. Annabi ya faɗa ka yi zato mai kyau wa mumini. An masa zato mai kyau? Kuma na bayani, an masa kyakkyawan zato? Ina maganar manzo Allah ku yi zato mai kyau wa mumini? Ko matarka ne in ka sake ta, akwai shika wanda ba ta bukatan bayani, akwai suka shika wanda take bukatan bayani, wanda ba ta take bukatan bayani da wanda ba ta bukatan bayani. Wanda ba ta bukatan bayani shine wanda ta fito karara. An fahimta? Wance na sake ki, har ma ka ce shika kaza, to kaga ka fitar da abin ka fili, ba a bukatan tambaya. Amma wanda ake bukatan tambaya ita ce wadda take da harcen damo, wanda take dunkule. Wannan kama alal misali, ba ni ba ke, fita min a gida, je ki gidanku, ka watso kayanta ka watsar waje, duk ba shika ba ne. Ka tattar kayanta ma kai ka zuba a pickup ko a boxer, a kwasa a kai gidansu, ɗakin ba komai, ka kuma ce ta tafi gida. Amma wannan ma ba a ɗauke shika ba, domin yana da harcen damu. Sai a ce me kake nufi, shika ne ko ba shika ba? In ka ce shika ne, ya ce to shikenan. In ka ce ba shika ba ne, ya ce to shikenan, sai a shiga wani chapter daban. Matarka ce, amma ga wani abin da ka yi, duk ba a ɗaukansa a matsayin shika. Me yasa? Shari'a adalci ne. Ka yi wani magana sai an ce me kake nufi da ita. To yanzu nan adalcin da za a yi, kai ba alƙali ba, ko lauya ma kai ba kai ba, kai ba hukuma ba, kuma sannan kai jahili ne, ɗan titi ne, mahaukaci ne kai, ɗan shaye-shaye. Kuma lokaci guda ka zo ka ce ga hukuncin Malam Lawan Triumph, Fatiha ma baka iya karanta ba, jahili, halama baka sallah, arni. Kuma lokaci guda ka zo ka yi hukunci da maganan da Allah ne zai faɗa, maganan da manzon Allah ne zai iya wannan hukuncin, maganan da manyan malamai ne za su yi hukuncin. Ka ɗago kana zanga-zanga kana cewa hukuncin su hukuncin kusa a gidan uwarwa. A ina ne hukuncin kisan? A ina ne hukuncin kisan? Ina ayan? Ina hadisin? Ka tambaye shi me yake nufi da wannan maganan? Ko kuma kai ba ruwanka da maganan manzon Allah ne? Idan muka ce haka da mu yi ta rayuwa, in muka ce haka za mu yi ta rayuwa, mu dinga bin diddigin ƴan uwanmu akan abin da suka faɗa, wallahi kowa ya an masa hukuncin kisa. Kowa sai an masa hukuncin kisa. Ko da Allah ta'ala ma ababen da muke faɗa ya ce inda zai bi namu da ya kifa duniyan ya halaka ta gaba ɗaya. To amma Allah yana afuwa, yana kuma ba mu uzuri akan abubuwa da yawa. Yanzu wani malami ne zai tsaya yayin babba ko maganganu kasa ɗaya, kasa biyu, kasa uku, huɗu ba ɗaya, huɗu ba biyu, huɗu ba dubu, ka ce wai da ka je ka bi shi ba da ka samu kuskure ba. Duk duniya ka gaya min in dai ba annabi ne yake huɗu ban ba. Akwai? To yanzu kenan akwai wani abu ne a ƙasa ko? Shine dalilin. To in kuma akwai wani abu a ƙasa ne, kai a zuciyarka ka tambayi kanka, mawa kake aikin? Wa shedan ne, ba wa Allah ba ne. In malami ne ka kafa mimbari kake wasu maganganu, ka ji tsoron Allah. Wannan magana da kake yi san annabi siyasa ce kamar da shi. Abu na ƙarshe, dukkan malamai na ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren wato ainihin abin nan Salafiya da ɓangaren Izala 1 da ɓangaren Izala 2 da kuma ɓangaren 'yan baruwanku, kowa ma naku ne a musulmi irina.
Dan ni bana wata ƙungiya. An fahimta? Duk musulmi dan uwana ne, duk inda na samu kuma dan yi sallah. Ba kai ka halice ni ba, zan yi abina. Kai ko baka isa ka jawo ni ka ce Ahlus sunna ne kai, an hana kai ba, he in gwabje ka. Ko ina dan yi sallah na. To alal misali, dukkanmu musamman masu karantarwa, Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Iyaka masu tsoron Allah cikin bayin Allah su ne wanda suka san Allah. Malami ya san Allah. To yanzu kai da ka san Allah, karfa ka yadda ka ɗibi harkan addini don ka huce haushinka. Mu jawo jahilai cako-cako 'yan siyasa su shigo. Kowa ya sani 'yan siyasan nan, na rantse da Allah, jarabawan da Allah ya mana, jahilai ne shugabanninmu. Tun daga sama har ƙasa. Fatiha ma ba su iya ba. Akwai 'yan siyasan da idan sun yi ruku'i, na rantse bakin su shiru, ba san me ake faɗa ba. Wata ne ta karanta Alam Nashara. Ni dai na haddace Qur'ani, amma na rasa wasu aya ta gugutsuro ta gugutsuro ta zama Alam Nashara din. Bata iya ba. Akwai wanda ya karanta Fatiha ma bai iya ba. To baka iya karanta Fatiha ba, da me kake sallah? Ba suna nan da yawa ba? To alal misali, akwai wanda ya fa buɗu baki ce dan girman Qur'ani izu 170 ne haka ko ya ce ranka daɗe 60 ne fa na ji suna faɗa. To irin wayannan mutane da suke kaca-kaca wa addinin su ba su sani ba. Wanda su ɗan siyasa damuwarsa jama'a ne, mulkinsa ne. Sai muka je muka buɗe ƙofan da take toshe darajar malantan nan, sai muka je muka nemi taimakon 'yan siyasa suka shigo cikin harkarmu. Na rantse da Allah, mun buɗe wani ƙofan da ba da mu toshe ba, dan su jahilai ne. Yanzu gashi nan muna buɗe ƙofan da in muna son mu ci mutuncin malami, sai mu nemo 'yan siyasa mu sa su. Jahili ya zo yana cin mutuncin malami. Jahilin ɗan siyasa ya je tsara malami. Jahilin ɗan siyasa bai san komai bai zo yana wasa da hankalinku. Kuma akwai waɗanda 'yan siyasa suke sponsorin ɗinsu. Kun ga kuɗi shegiya ce. Cikin dare ɗaya da a kira wani a ce ga abin da ake so ka watsa farfaganda akan wani. Dama nufinka suke yi, target ɗinsu kai ne. Yaya za a yi? Sai a nemi 'yan uwanka malamai a ba su da goro su fito su yi wani farfaganda a kanka. Sai a nemi wawayen gari. Dama kuma manzon Allah tun tuntunin yana da darajarsa, tun ma kafin ka ce yana da daraja, yana da daraja. A wajen jahili ma ɗan siyasa na da daraja. A to in gaya muku, akwai wani hadisi da wani ya ƙirƙiro ta na ƙarya. Cin wato hadisin tana cewa wanda ya ci gyaɗa da ɓawonta ya shiga aljanna. Aka rasa menene alakan cin gyaɗa da ɓawo da shiga aljanna. Aka dinga bi ana bincike, ana bincike, sai aka gano ashe wani mai tallan gyaɗa ne ta yi kwantai. Shi kuma ya koma da ita ya rasa yadda zai, sai ya ce ƙala Rasulullahi, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ka san jahilai akwai san annabi da masu ilimin da kowa. Sai ya ce wanda ya ci annabi ya ce wanda ya ci gyaɗa da ɓawonta ya shiga aljanna. Duk sai da ya sai da gyaɗan kakaf, ya sake ɗibo na gida ya sayar. Wasu ma suka koma harkan sai da gyaɗa saboda kawai darajar wane? Manzon Allah. To har kwanan gobe jahili, ɗan wiwi, ɗan giya, ɗan iska, in ka ce an taɓa manzon Allah, baya ma sallan, zai ɗauko barandami yana cewa sai dai a mutu, kuma ya yadda ya mutu ɗin. To daga lokacin da ka samu irin wannan 'yan tasha ka haɗa musu cewa an taɓa manzon Allah, shi da ya faɗa dan wiwi ma balle an taɓa annabi, ai kaga dole a yi tashin hankali. To da haka ake ɗiban waɗannan wawaye a haɗa su da faɗa da masu karantarwa. Su kuma 'yan siyasa sun yi shiru. Yanzu kun ga ba su kira Lawan Triumph ba, ba a faɗi ranar muƙabalan ba, an dai dakatar da shi. Su abin da suke yi shine sun tsaya ne su ga wa da wa suke magana, wa da wa suka ba shi kariya, me zai iya faruwa. Su in sun gane sun yi calculating babu wani abin da zai biyo na illa, to sai su bi ta wajen. In sun yi calculating akwai illa, sun san da su kashe kes ɗin, kuma maganan ta ja ta yi shiru, su muttuke ta a wuce layin, kuma a bar shi ci gaba da damuwarsa. To almuhim, muna roƙon Allah ya kawo mana mafita, ya tsara malamanmu na ɗariƙa, ya kiyaye musu mutuncinsu daga hannun magabta, ya kuma tsare mana malamanmu na izala da malamanmu na kowane ɓangare. Ni addu'an da nake yi kenan. Wawayen da ake amfani da su kuma Allah ya shiryar da su, Allah ya ba mu mafita. Shi kuma Malam Lawan Triumph, wallahi masoyin manzon Allah ne, wallahi musulmi ne, wallahi malami ne, kuma wallahi muna masa addu'a Allah ya tsare shi. Kuma inda shi ɗan ɗariƙa ne aka masa wannan abu, duk sai na saba wa Ahlus sunnan duk duniya na musu raddi, kuma sai na bi bayansa. Wannan shine abin da na fahimta.
Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن الله يقول اتبعوا الرسول، يأمرنا في القرآن بأن نتبع الرسول وأن نحبه، والنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بأن نحبه. إذن فحب النبي صلى الله عليه وسلم عبادة. الذين يقولون أو يمكرون في جناب أو في ذات العلماء ويقولون كذا وكذا، يستهدفون من ورائها شيئا سياسيا، ويستهدفونها من ورائها شيئا الذي كان في قلوبهم من المكر، لا لإعلاء كلمة الله. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Lokaci yayi, mu dan yi sallah.